Liliko ɗan majalisa ya taɓa yi a Gwarzo, mai taimakon al'umma ne, mai yin abin da ya kamata ne. To kamata mu zama muna da wayewa. Ba wani APC, ba wani NNPP, ba wani APGA, wane ne mutumin kirki da yake tausayawa al'umma, ko mu zaɓe shi.
Shikenan. Alhamdulillah, shine abin da
Ko waɗannan da suke kan mulki, inda sharuɗa ai za mu zaɓe su. Yanzu misali a ce wannan gwamnatin ta kula mana da tsaronmu na arewa, a arewa ana yawo lafiya daga Kano ka tafi Zamfara 12n dare, ka je har Sokoto har Kebbi lami lafiya. Ka to da Kano ka zo Abuja ka wuce Nasarawa duk lami lafiya. Duk inda kake so ka shiga Katsina kai waye lami lafiya. Gwamnati ta yi maganin wannan abun. Mun samu biyan buƙata ko mu samu ba?
Mun samu.
Na biyu, wannan bala'in da ake ciki da musiba na talauci, ba mu ce gwamnati sai ta da subsidy ba, domin ita dama gwamnatin tsini ta hau, ba ita ce matsalar ba, na baya su ne matsalar. Ita ko ba ta bi a hankali, kuma sauran 'yan gwamnatin ba sa iya rage rayuwarsu. To akalla talaka a samu musu hanyar da za su samu walwala. Sannan a ce da ayyukanmu na arewa da ake yi, airport ɗin Katsina, hanyoyin da ake yi, jawo mana ruwa, man fetur ɗinmu na Bauchi, duka a samu mana da wannan.
man fetur ɗinmu,
Wallahi sai dai ga mun zo masallaci muna cewa to Muslim Muslim forever.
Gaskiya ne.
Me asarar mu? Ai mu Muslim Muslim dama ba ni ban da nadamar yin Muslim Muslim, ban taɓa yin nadama ba. Dalili, wallahi ni abin na kalla, Kristoci sun to sun ce ba mu isa ba.
Sun yi ca.
Mu kuma muka tashi muka ce musu mun isa, kuma Allah ya taimake mu muka yi nasara a kansu. Kawai matsala aka samu a hanya, Muslim Muslim ɗin ba mu samu masu kwari ba.
Astaghfirullah.
Shine kawai matsalar. Amma da mun samu Muslim Muslim ɗin masu ƙwarin gaske wanda za su yi mana abin da ya kamata, da shi kenan. Kuma ko yanzu Kiristoci suka fito sai ka ce sai sun kayar da musulunci da sunan siyasa, Allah ya zami maganin su.
Gaskiya ne.
Amma dai dole gaskiyar magana, shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa, 'yan gwamnati, asalin wannan bala'in ba ku jefa ba. Wallahi ba gwamnatin ta cuce mu irin gwamnatin 2015 zuwa 23.
23, tabbas.
Wannan gwamnati ta fi cutar mu a kowace irin gwamnati, kuma duk a baya sace-sace suka yi. Mu abin da muke so, ku biyo hanyoyin da za a samu tsaro, a samu sauƙin rayuwa, ku biyo hanyoyin da za a kula mana da sauran ayyukanmu, ku biyo hanyoyin da za a wato kula mana da fetur ɗinmu. Mu me asarar mu a ciki?
Babu.
Dama ku kuke yin gwamnatin, ku kuke samun kuɗin. Mu ko muna nan dama in mun samu abinci, talaka inda ya ci abinci ya je samu gurin sa ya kwanta, ko ba net ko ba maganin sauro, shi talaka sauro ba wanda damun sa yake ba.
Shikenan. Allahu akbar.
Ku ne yana cizon ku yanzu a gabata ku tayi jini saboda kun ci kun koshi kun yi bulbul da dukiya al'umma.
Allahu akbar.
To wannan mu zama wayayyu. Iya daga cikin abin da ya shi yanzu in malam ya magana siyasa sai wani ya je ya zage shi. To kake so ya magana siyasa? Ya koya ma aqida, ya koya ma alwala, sallah, zakka, azumi, duk kai da ya koya ma, amma duniya ce kake ganin wai kafi sani. Da gaskiya mu shiga taitayin mu, ana cikin musiba da bala'i, kuma wallahi sai mun kula da ƴaƴanmu da matanmu da duk wanda suke tare da mu. Wannan yanayin bala'i yana sa mutane su je su shiga mugayen laifuka.
Gaskiya ne.
Yana sawa. Amma insha Allah ta'ala, wallahi ba ma ɗaya bai ƙauna ga Allah. Wallahi in dai za mu yi imani, mu ji tsoron Allah, wallahi Allah zai canja mana.
Insha Allah.
Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhaznahum bima kanu yaksubun. Wallahi in dai mun yi imani muna aiki nagari, wallahi Allah zai canja mana. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Allah ya ce duk wanda zai ringa yin aiki nagari, mace ne ko namiji, yana mumini, za mu mai abu biyu. Falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, za mu rayar da shi rayuwa mai tsarki ta jin daɗi. Muhammad al-Amin Shinkiti a cikin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an ya ce wannan a duniya ne, da shi da sauran malaman tafsiri suka ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, to a duniya ne, domin ga karina nan ta nuna abin da za a ma a lahira. Wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, za a saka musu ladan su da mafi kyawun abin da suka aikata. Abu na ƙarshe, ƴan uwana, wannan jarabawa ce Allah ya kawo. Idan Allah ya kawo mana jarabawa, kun san dalilin da yasa Allah yake kawo jarabawa? A'a, laifukan shugabanni da mabiya ne yayi yawa, sai Allah yake so a dawo gurinsa a kaskanta. In an dawo gurinsa an kaskanta, shi kuma zai yayi.
Allahu akbar.
Allah ya gaya mana cikin Suratul An'am: walaqad arsalna ila umamin min qablik fa akhaznahum bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yatadarra'un.
Allah ya ce walaqad arsalna ila umamin min qablik, afwan, walaqad arsalna ila umamin min qablik. Mun aika zuwa ga al'ummomi kafin kai mu aike ka ya ma'aikin Allah. Al'ummomi mun aika musu. Malaman tafsiri suka ce ana kaddara wata kalma a nan, fakadzabuhum. Al'ummun nan sai suka karyata wannan manzannin.
La ilaha illallah.
Me suka karyata su? Ba wata suka karya kuke ba, a'a, shari'ar da suka kawo ne suka kin aiki da ita. Allah ce fa akhaznahum bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yatadarra'un. Sai muka kama su da bala'i da cututtuka. Saboda me? Dan zo su kaskanta a gaban mu. Ɗan sun kaskanta sai mu yayi musu. Amma fa sai Allah ya magana ya ce falaula iz ja'ahum ba'suna tadarra'u. Dan me? Lokacin da bala'in ya zo musu ba zo gaban mu sun kaskanta ba, ma'ana sun gyara, sun daina laifi, sun koma ga Allah. Sai Allah ya ce duk al'ummar da kaga haka ya same ta, abu biyu ne, abu biyu ne cutarta.
Na'am.
Walakin qasad qulubuhum wa zayyana lakum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Zuciya ce ta bushe.
Na'am.
Me yake nufi ta bushe? In an ja aya an ce ku yi kaza za ku samu fita, ba za ku yi ba. In an ja hadisi an ce ku yi kaza, ba za ku yi ba. Kaga wannan ayar Qur'ani da hadisi ba sai su sa zuciyar nan ta laushi ba. Sannan in musiba ta zo, an kawo yunwa, ba za ku gane cewa jarraba ku ake ku koma ga Allah ba. An kawo rashin tsaro, ba za ku gane laifin da kuka yi aka jarrabe ku koma ga Allah ba. An yi muku ambaliyar ruwa ta rushe gidajenku, duk wannan ba zai zame muku izina ba. Me yasa? Zuciya ce ta bushe. Shine walakin kasa qulubuhum, sai ce wa zayyana lakum ash-shaytanu ma kanu ya'malu. Shedan ya ƙawata musu abin da suke wato aikata, suna ganin daidai ne. Shedan ne ya ƙawata. Mai zina yana ganin ai shugaban kasa ne mai laifi, mai luwaɗi yana ganin minista ne mai laifi, mai kaza yana ganin wani ne mai laifi. A shi laifinsa ba laifi ba ne ba zai gyara ba. Laifinsa ba laifi ba ne ba zai gyara ba. A cikin mu nan da muke cikin masallaci, mutanen da suke da tsarki, dan masu zuwa ji karatu su ne masu tsarki. Zaka samu wani a kasuwarsa baya yin daidai, wani yana da alaka da mata, wani yana da alaka kaza, za a iya samu. To kai ma har da kai sai ka gyara. Sai dai in shaidan ne ya ƙawata ma aikin kake ganin daidai kake. Muna gane ha? To dan haka ɗan uwana, wallahi mu koma zuwa ga Allah. Wannan halin da muke ciki, ba ruwan Allah fa. In kana saba ma Allah kana shan wuya, wallahi ba ruwan Allah. In ka je lahira sai ka da wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawmal.